Domin tattaunawa da wannan maulu'i, mun gayyato wasu shugabanni na daga cikin ƙananan jam'iyyun da muke da su a nan wannan jihar Zamfara, wato jam'iyyar YPP, Young Progressive Party. Tare da ni a wannan zaure akwai Comrade Abbas Muslim Harun, aka kuma shugaban kamfanin Anka Sani Investment da ke jihar Zamfara.
Abuja.
A shi za mu je cikin gundarin maganan mu, tattaunawar mu. Afwan.
Kashe.
Afwan.
Ka kashe waya.
Shi Comrade Abbas Muslim Harun, wanda aka ce ma aka fi sani da suna Ido Mudu, wato shi ne shugaban wannan jam'iyya ta YPP a jihar mu ta Zamfara. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan jefa tambaya ta ga shi shugaban wannan jam'iyya na YPP, wato Comrade Abbas Muslim Harun Ido Mudu. To, Malam Abbas, al'umma suna kallon cewa ƙananan jam'iyyu suna fuskantar ƙalubale a cikin jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, da Najeriya gaba ɗaya, game da tasirinsu da kuma wahalhalu. Shin wannan abin da jama'a suke kallo, shin akwai ƙamshin gaskiya cikin wannan magana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ni ma ga fahimta ta akwai ƙamshin gaskiya. Don farko, yawancin waɗanda ke ƙirƙiro waɗannan ƙananan jam'iyyu yaran manyan masu jam'iyyu ne manya-manya. Saboda haka sai su ƙirƙiro waɗannan jam'iyyu domin ga takararsu su kawai 'yan takara, don in sun kai lalata su ta magudi, sai a ta yi can kotu, su kuma waɗannan ƙananan jam'iyyu sai su goyi bayan su, su ci 'ya'yan zaɓe daidai, wanda kuma wannan abu ba zai kai mu ga nasara ba. Amma ba dukkan waɗannan ƙananan jam'iyyu da ake faɗa suka yi wannan lalatar ba. Amma don haka YPP da waɗansu matasa masu kishin ƙasa, masu kishin wannan Najeriya ta ci gaba, suka ƙirƙiro wannan jam'iyya, ana ce mata YPP, wato Service to the People, Service to the Nation, hidima ga al'umma ko hidima don al'umma. Ta biɗi matasa waɗanda suke da kishin ƙasa da kishin, wato tun daga mazaɓinsu, local government ɗinsu, jiharsu, Najeriya gaba ɗaya. Aka samu aka yi rijista, kuma insha Allahu aka duk Najeriya, kowace mazaɓa da kowace local government da kowace jiha suna da structure, wato dukkan abin da INEC, hukumar zaɓe, ta tanada don shiga zaɓe. Saboda haka wannan magana da kai tambaya, insha Allahu a gaskiya ne, wato 80% na ƙananan jam'iyyu an ƙirƙiro su ne ba don komi ba saboda ɗaya su taimaka ma waɗansu azzaluman 'yan siyasa, azzalumai waɗanda suka cuci Najeriya, don sun san ba kuɗi za su yi ga zaɓe, a tahi su ba da tasu gudunmawa ta shaida zur don ɗaya su yi nasara a cuci al'umma.
To, zan mai da tambaya ga Honorable Sani Anka. Honorable Sani Anka, kaji yadda shi shugaban jam'iyyar YPP ke faɗin cewa lallai akwai ƙalubale na cewa ƙananan jam'iyyun yawanci masu mulki ko wasu manyan 'yan siyasa su suka ƙirƙiro su domin biyan buƙatar su. Shin ya kake kallo, shin ita jam'iyyar ku ta YPP ba ta cikin wannan tsarin?
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Actually jam'iyyar YPP an ƙirƙiro ta ne ba tare da bin wani godfather ko kuma a yi negotiation da ita domin a ba da cin hanci. In ka diba, duk matasa ne waɗanda suke da abun yi. Ba ruwan wani da gwamnati. Duk cikin mu matasa ba wanda ke zuwa inda gwamnati. Babu wata gwamnati da take tallafa mana da pure water. Ƙashin kanmu muke contribution ɗin kuɗi. Muna tallafa ma kanmu.
Muka yi forming structure a nan jihar Zamfara. Idan ka diba, for instance, a convention da muka yi a Abuja, mun yi shi ne cikin tsanaki, mun yi shi ne ba tare da kwana ɗaya rana ga next day muka kare abin mu cikin kwanciyar hankali, an ci abinci, an yi mai cikin mutunci, muka ɗauki hotuna. Yanzu idan ka diba some other party da suke kurin su tsohin jam'iyyoyi ne, wani party kwana ne 7 ya kasa kare convention, amma mu nan take muka kare convention ɗinmu cikin mutunci muka kare. So don haka ba mu a YPP, I don't think akwai wani da zai iya convincing ɗinmu ya ce wai ya zo mu goya mai baya. Babu shi, because mu abinda muke amma nawa muka shigo wannan YPP shine muna son mu ga yaya za a yi mu tallafa ma talakawan Zamfara da 'yan kasuwa da garin nan jihar Zamfara ta zama kamar Dubai, because akwai resources ɗin da ake ba kowace jiha. To shine idan Allah ya yi mana, to shine za mu yi amfani da waɗannan resources ɗin, kuma za mu nemi dattijai mu yi kwamiti na duk abin da za a kashe ga kowace local government za mu yi.
To a Honorable Sani Anka, a cikin maganar ka, ka ce cikin kwana ɗaya kun gama convention, kun ci abinci.
Yes.
To cin abinci da yin convention kwana ɗaya shine nuna tasirin jam'iyya ga ƙasa?
Shine ya nuna cewa muna da discipline, muna da biyayya, ba tashin hankali, ba gardama. Idan yau chairman ya ce, "Alhaji Sani, gakka tsallake wannan," ba zan tsallake ba. Idan national chairman ɗinmu ko president ya ce, "Chairman, in ga abin da nake so in yi," chairman bai isa ya tsallake ko guda ba. To shine adda makasudin na ce ma mun yi cikin kwanciyar hankali, ba magana gardama, ba magana wai tashin hankali ko mu ɗauko 'yan ta'adda da adduna ana sarewa. No, wannan abun da ake yi ana yin shi ne ya za a yi Najeriya ta ci gaba. To me ya kawo magana a ɗauko adduna? Duk fatin da zai ɗauko adduna ana sarewa, I don't think waɗannan da ka bin shi bai kamata ma su bi shi ba. Ko ya ɗauko ƙwaya, ya ɗauko daga ya ba su suna sha. To ban ga dalilin zai sa su in suna da hankali su bi shi ba, don ba shugaban ƙwarai ba ne. Mu ko goro baka ci in bayan ruwa waɗanda in ka ji ƙasar ka sha. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, zan mai da tambaya ga shi shugaban wannan jam'iyya ta YPP. Ka ji abin da abokin magana kai ke faɗa a Honorable Sani Anka. To mujallu na ganin cewa kamar cewa su wa'annan manyan jam'iyyu, na ce manyan jam'iyyu kamar ita jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC ta ƙasa, da kuma abokiyar karawata babba ta ƙasa, wato jam'iyyar PDP, sun tara dubban mutane ko miliyan mutane ko dubbai ne a Abuja. Kana ganin ba wannan taron dandazon mutanen ba ya kai su har kwanaki suna wannan taro na tsaye da ɗan takara?
Allah ta ka gane wannan magana da kai a ita har ta bani dariya. Duk zalunci ne da APC da PDP, uwarsu guda ubansu guda. Ai in yau PDP ta ci zaɓe, gobe duk mutanen APC kana jin su koma PDP, ko yan PDP ta ci kana jin sun koma APC. Abin da ya faru cikin janna. Sannan shi abokin magana ta shi Alhaji Sani, ai ya ce mu ba mu jam'iyyar Ubangida, ba mu da ubangida. Ni yanzu duk matasan da abin nan abokan tafiya ta ne don a yi nasara, ba ubangidansu nake ba, shugaban jam'iyya nake. Sannan ni duk Najeriya ina mata ƙaramin mahaukaci, ban ce babban mahaukaci ba, ba ni da ubangida. Ba mai cewa kai Comrade Muslim dawo PDP ko dawo APC ko dawo APGA, wallahi duk Najeriya ban da shi. Kuma in akwai shi ko cikin jihar Zamfara, ina kalubalanta har kai ka ta kai bincike ina da ubangida. Ko Talata Mafara da na hito, ko gidan Alhaji Abdul Aziz Yari, ba na waje suna shi don wulakanci ba, a ya gwamna shekara 8 har ɗana ne, amma bai taɓa gani ya gida ne wurin roƙo ba. Kuma kada Allah shi sa mu samu mutane waɗanda wato dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ganar da matasanmu zuwa ɗaukar aduna da kamar da shi Allah Sani ya ce, da shan ƙwaya da gariyo ko cin mutunci da cin zarafin al'umma. Muna fata su samu aikin yi. Don haka ɗaya muka zo muka shiga wannan jam'iyya. In Allah ya ba mu nasara, kowane matashi, ba mu ce 100% ba, 85% za su samu aikin yi. 15, wato 15% da Allah su ma ko ba samu aikin gwamnati ba, akwai ayyuka, akwai ma'adanai kamar da ya faɗi, akwai Artisanal Mining Cooperative Society, wato ko duk local government da ka sani a jihar Zamfara akwai ma'adani.
Akwai ma'adanai 73 cikin jihar Zamfara. Talatan Mahora da Anka suna da ma'adani 63, wanda ko tun daga yashi da bakwai da zinariya da tantalaye da Beirut da duk wasu abu, akwai abin da zinariya kuɗi a cikin jihar Zamfara. Amma muna fata in wannan jam'iyya ta kafa gwamnati da Allah, ba kamfe muka yi ba, amma muna fata in fa Allah ya sa muka samu gwamnati, maganar ma a tsaya ga wai man fetur a allocation babu shi insha Allahu. Kuma muna fata.
Ba ka ci hanzarinka ba, Honorable. Malam Honorable Sani Anka. Na ji shugaban jam'iyya yana kumfar bakin cewa ba su da ubangida a gidan siyasa. Kai kuma cikin bayanin ka na ji kana faɗin cewa jam'iyyar ku ta ladabi ce, ta girmamawa ce da mutunci. So idan aka ce ubangida a gidan siyasa, me ake nufi? Tunda muna ganin cewa kamar ai kuna da na sama gare ku. To su na sama gare ku ba su zama uwayen gidanku ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sincerely speaking, duk mu an haihe mu.
Wato sincerely speaking, wato magana gaskiya kenan.
Magana gaskiya.
Tantaryarta.
Mu an haihe mu, muna da uwaye. Akwai kakanni, akwai yannai, akwai ƙannan uwaye, akwai aminai. Wanda idan ya ga kayi abu wanda bai dace ba, yana kiran kai baka shawara. To abinda a ubangida shine wanda zai iya yi ma sourcing abin da za ka je ka ci gaba da rayuwarka, ka yi investing ga harkokin da kake yi, kai baka da kokobo ya taimake ka. So duk abin da ya ga dama ya ce ma, dole ka bi shi, because in baka bi shi ba zai ja kuɗin shi, kai kuma ka zama abin ga. To mu kuma Allah ya mana sourcing ɗin kuɗi ya taimake mu, ba mu da wani. Abin da kawai muke so kai mana addu'a, idan mun ga abu ya cije mana za mu je ga mallamai su taya mu addu'a, su ba mu shawara. Idan mun ga dattijo kake mai gaskiya, mai haɗin gaskiya, yes, za mu je mu neme ka, mu nemi shawara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da sahabbai, babu abin da Allah bai ba shi ba, komai ya sani, amma akwai sahabbai wanda za su ba shawara. So likewise mu ma idan muka ga abin da ɗaro mana kai, personally kai na zaman ka ɗan jarida, muna neman ka shawara. Menene shawara? Two head is better than one. To muka auna muka ga shawarar ka tayi fine, sai mu yi aiki da ita. Idan muka ga kai mana gwiwa ne, sai mu koma neman wani sai mu yi.
To yanzu idan na lura da maganar ka, wato ku a nan mataki na jihar Zamfara kuwa uwayen gidan kanku. To su magoya bayan ku, kun yarda su kira ku uwayen gidansu?
Ba mu yarda ba. Don abin da muka ce maka, mu ba mu da wato uwayen gida. Abin da a uban gida ga siyasa, an tsaye da ɗan takara Abbas Muslim, shi ubangida bai so ne, sai ɗaya jawo wani ɗan ƙwaya ko ɗan iska wanda duk mutanen garin su ba so ne, sai ce a'a, lalle sai wannan dole, tunda ubangida da sai yadda. To mu kuma a'a, ga misali in za a tsaye da ɗan takara, ba mu da ubangida, uwayen gidan ma ha'in su za ka faɗi, su da al'ummar waccan mazaɓar, mutanen mazaɓa in sun ka yadda da Aliyu ko Zaki ko Ɓauna za su zo su yi takara, sai suka kama da su, to sai mu yadda. Amma dai ba ni a matsayina wai na chairman na party na state ba, ko wai in ce a'a, lalle lalle wannan da ba kuka so ni ban so ne, sai dai a ja wani. To nan ka zama ubangida. Don haka ni ce ma ni a matsayina na state chairman, ba ubangidansu nake ba, abokan aiki na masu bani shawara, menene a daidai, menene a ba daidai ba. Amma idan ubangida sun ka ɗauke ni, to babu lahiya ba ko nasara ba mi. Don abin da ko ba na ƙwarai ba ce ku wancan wari na ce baki, za su yadda shi ubangida. Saboda haka mu shawara muke yi collectively, wato gaba ɗai, menene mahita, sai a gaya mana. Idan aka gaya mana muka ga cewa lalle shine, to ba mu shakka sai abin nan. Amma kuma a ko kuma komi jin cewa ko hakimi, muna daraja sarakuna, muna daraja malaman addinin Musulunci, muna daraja malaman Kirista, kowa muna daraja. Kuma koda kuma muna zuwa, shi Allah Sani ya sani ta inda yan ƙwaya suke ma su adduna. Yanzu mun ɗauki Program namu muna zuwa gare su muna cewa a hir.
Taimake su.
Mu taimake su, mu ba su shawara. Wannan ɗabi'a.
Ban kwanci hanzarinka ba, na ji kowane ku ya tashi sai ya ce a ɗauki adduna, a ɗauki adduna. Wannan magana fa ta matasa ce kuke magana, saboda ban taɓa ganin ƙungiyar dattijai ba su ɗauko adduna suna buge-buge matasa. To kuma sai ga jam'iyyar taku ta hito da taken matasa. Shi ita wannan jam'iyya taku tana da ire-iren wannan matasan masu ɗaukar addar da komi?
Babu.
Ko babu ta?
Domin ka je a INEC sun yi recommend namu lokacin da muka yi congress da primaries ɗinmu, duk wanda duk delegate ɗin da na taho da duk ciyamomin da na taho, babu wanda ya taho da ko allura. Duk 'yan sanda da DSS da civil defense da 'yan INEC na ce su je lokacin da ka jawabi su je su gani, idan sun ga mutum da allura ko ya shawo ƙwaya na ta gani, don Allah a zo a kame ni a kai cell. Saboda haka mu muna karantar da siyasa ta lumana ba ta ta'addanci ba ga samarinmu a nan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya.
Wato shi yasa jam'iyyar taku, Malam Sani, in na fahimce ku, shi yasa jam'iyyar taku ta fito da taken matasa, wato Young Progressive Party.
Party. Yes.
Wato saboda kare mutuncin matasa kenan.
Matasa.
In na fahimce.
Da dattijai.
Da dattijai. To dattijai su ma sun shigo cikin kenan.
Sun shigo. A ba dattijai nake ba. Ai young ta kai ji an ce young. Ai ga zuciya abin yake. Wato wani mai littafi ya fassara menene matashi, ko shekara ka 80 idan dai kana iya ɗaukar fartanya ko abin nan kibiya da karanka ka je farauta, to matashi kake. Idan kana iya noma, matashi kake. Idan ɗan jarida yake, kana zuwa ka ɗauko labarai ka watsa ma duniya, komi tsohonka matashi kake. Ba wai abin da wai yaro ba.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, insha Allahu za mu ɗora wannan hira da shi shugaban jam'iyya ta YPP ta jihar Zamfara da kuma jigo daga cikin wannan jam'iyya. Ku saurare mu.
Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread. Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread. Wannan biredin da daɗi yake, na taɓa ganin biredi ko ba shayi a ci shi da daɗi sai Awwal Special Bread.
Mai gida, wani irin biredi kake ci kake ta santi haka?
Wani sabon gidan biredi ne da aka buɗe mai suna Awwal Special Bread. Biredi ne mai daɗi, mai laushi, mai shiga cikin rariyar makogoron nan naku. Ina masu supermarket ko masu trader haɗi da masu sai da shayi, gagara ɓasa ta ishe ku har cikin gidan nan naku. Shahararren kamfanin nan mai suna Awwal Special Bread ya buɗe muku katafaren gidan biredi wanda kuka sani a Gusau Motor Park, Total Railway Road, Zamfara State.
Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, sun sake buɗe wani katafaren gidan biredi a cikin garin birnin Kebbi. Awal Special Bread yana nan a bayan gidan man Owando, hannun rigar babbar tashar mota, Bypass Road, birnin Kebbi, Kebbi State. Don neman daɗin bayani sai ku neme mu ta wannan lambobi kamar haka: 08063168868 ko kuma 07033256134. Sai kun zo.
Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread. Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread.
Masu kallon, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Yanzu kuma shirinmu zai ci gaba. Inda tambaya ta za ta kuma wurin Honorable Umar Sani Anka. Sani Umar Anka. Sani Umar Anka, kana cikin jigo na wannan jam'iyya ta YPP. To, yanzu ya kake kallon jama'a al'umma kamar na Zamfara? Ana ganin ita wannan jam'iyyar taku ta YPP, wani ma ko sunanta bai sani ba. Bai ma san logonta ba. Wanda in ya ganta ya ce YPP ce wannan a cikin jihar Zamfara. To ko can a da ana ganin ba ku iya tunkarar gwamnati mai ci ta jihar Zamfara zuwa ta APC, ba ku iya tunkarar ta. To sai kuma ga wani an ka samu wani ƙari wanda yake sun yi sulhu da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. A. Yari. Wato ta yi ƙarhin da ba a taɓa siyasar da ta yi ƙarhin da mai ƙarhi irin ta ba a cikin jihar Zamfara yanzu. So Alhaji Sani, hau ganin za ku tunkari wayannan mutane?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A tambayar da kai min na game da sun yi merging kuma suna da wani ƙarfi.
Wato sun haɗa kai.
Sun haɗa kai. Wannan mu ba zai dame mu ba. Mu dai mun san jam'iyyar YPP muna da structure a 14 local government. Kai in baka san logo ɗin ba, wasu sun sani. Muna advertising anywhere Dare da rana.
Wato kuna wayar da mutane kansu.
Muna Wayar mutane da kansu yadda za su yi tarbiyya a jefa ƙuri'a da gumi. Sannan in ka duba wannan haɗin kai da aka yi, ai haɗin kan shirme ne, because su sun mance da Allah. A lokacin da aka yi primary na APC, Allah ya nuna musu ikon shi, ya ɗauki mulki ya ba PDP. To sai sun kamance da cewa Allah shi ke ba da mulki, sai aka dawo aka manta, sai suka dawo suka yi merging. Da suka yi merging, not knowing still wa Allah na nan, ikon nan, abin ga na mulkin nan yana nan ga PDP wa. Don ba mulkin PDP ba mulkin APC ba ne, na PDP ne still now. Kuma ko yanzu Allah zai ikon shi, ko yanzu Allah zai ikon shi. Kuma ka bari ka gani, ba wanda zai jefa ma mutumin Zamfara yana da hankali ya jefa ma APC wannan bala'i da sun ka samu. Ba ka iya cin abinci. Muna da businesses a Zamfara State kamin a yi creation Zamfara State. Mu haƙiƙar za Zamfara State. Ni ne ni ke zuwa Lagos in printing ɗin takarduna kamin a creation Zamfara State. Amma za ka ga wanda bai san ma da an kirkiro za Zamfara ba, ya zo ya zama gwamna, ya zama wani abu, yana abin da ya gana ma, because baka san ciwon kan yadda aka yi. Da ka sha wahala kamin a kirkiro jihar Zamfara, ba za ka yi involvement ɗin mutane cikin wannan bala'i ba. So don haka ni wannan haɗin kai da aka yi, wallahi ni bai dame ni ba. Na san Allah zai ikon shi, because ikon Allah sai kallo, ka gane? So don haka ni wannan ba zai tamar da hankali ba.
Na'am.
Wanda ba inda zai tamar da hankali da minti guda, because mu da Allah mun ka dogara, kuma na tabbatar da Allah zai ikon shi, saboda su sun manta da Allah. Kuma mulkin nan na PDP ne, kuma PDP ita in mata hankali ba is going back to YPP by God grace.
Wato ita PDP kana sa ran za ta dawo YPP.
Saboda in ka diba mu ko kaza ba mu yi kara kotu ba, amma in ka diba su duk cikin kara suke kotu, wannan kotu, wannan kotu, wannan kotu. So ba a ƙara case ɗin kotu ba, ina za a yi a baka mulki?
To Alhaji Sani, yanzu ka yi magana cewa ita gwamnatin jihar Zamfara Allah ya bata mulki ta PDP cikin ruwan sanyi, iko ne na Allah.
Na Allah.
To yanzu Alhaji Sani, idan zan tambaye ka, kana ganin shi sulhu, idan abokin gaba da gaba Allah ya taɓa zuciya suka zo suka haɗu suka yi sulhu, kana ganin babu ikon Allah ciki?
A sincerely speaking, ina ganin wannan sulhun da kace an yi, idan za ka taɓa zuciyar wani, ba don Allah ya sulhu ba. Wani ne don interest in kan shi ya ga ba bai cikin system, he will continue to be like that saboda rashin dogara da Allah. To shi yasa aka so haka no go, no go. Ai akwai wani ɗan takara da ya ta wani gari, jeho shi an kai. Because mutanen Ba zan faɗa ba, ni sun san shi.
Wannan ɗan takara wace jam'iyya kenan?
Jiha ta sun kai, because sun da sun yi tsakani da Allah, sun ga cewa za su cici mutanen Zamfara, amma daga baya sai suka sare, suka mance da Allah, sai suka ce bari a yi merging, don ganin merging ɗin nan shi zai saving ɗinsu, while because sun manta da cewa Allah shi ke ba da mulki. Sun ce an je Makka an yi addu'a, PDP ba za ta ci ba. To Allah ya nuna musu duk da addu'ar da suka, to ai ba su Allah ba, kuma Allah bai ya faɗa musu na cewa ya amshi roƙonsu. Ai duk wa all human beings, ba wanda ya san zai shiga aljanna, ba wanda ya san zai shiga wuta. Amma duk da cewa sun tayo Ka'aba sun yi roƙon Allah, Allah ba zai ba PDP mulki ba, amma ya ɗauka cikin ruwan sanyi ya bata.
To yanzu
Amma sun munce, kuma sun ka dawo an ka kwaci mulkin nan, an ka ce a dawo ga APC, kuma yanzu still bari ga abin.
To Alhaji Sani, ban to ka shi ba, ko da ke na ga abokin magana ka baki shi na kaikai. To bari ka ko za ka ansa wannan tambayar tashi? A'a, zan tambaya ce aka so in To yanzu dai sai in ji abokin tambayar ka, muna magana akan YPP, amma yana ta faɗin PDP, PDP, PDP.
To.
Shin ko kuna wata alaka ne da PDP?
Babu. Idan kuma yana alaka da PDP, tun daga mazaɓata Sheƙayaye zuwa state, mutum yana zuwa na ya karyata ni.
Misali ne.
Amma dai ba zan iya gaba akan siyasa ba, da ɗan PDP da ɗan APGA da ɗan kowace jam'iyya, in na gan shi muna gaisawa, saboda babu dalilin zan yi gaba da wani saboda siyasa. Amma da ina iya yaƙi da bakina akan YPP ta ci gwamnati don ta ceci al'umma. Amma kamar tambayar da ka yi ma wancan, ba sulhu ba ne. Ai uwarsu guda ubansu guda, kamar yadda na faɗa ma. Da PDP da APC duk yaran wani mutumin Bakura na. Sannan a magana ta gaskiya, duk duniya, dukkan jam'iyyun duniya suna imagine ana iya zuwa a jam'iyya biyu ko uku su tunkari jam'iyya guda. Wannan ba wani abu ne, Ba kuma ba anti-party bane, ba wani abu. Idan kuka ga wata jam'iyya tana da ƙarfi, tana aika da ku misali, to don kun zo kun ce da wance da wance da wance, kamar misali da YPP da Accord da APGA, sai muka ga a'a, to lalle YPP kamar ba mu iya kai gaci mu kadai. Muka zo mu uku muka haɗa kai don muka kada ƙuri'a, mu kada ƙuri'a don mu kada APC misali. To kaga ba wani abu ne. Ko APC ma ta ga YPP tana cin zaɓe, idan gwamnati kira mu politically ba wai wani abu nan ba, sai ce ka ina ganin YPP ga fa kuna da matasa fa, ina ganin za mu samu matsala, to ku zo mu yi MOU, memorandum of understanding. Idan YPP ta ci, to Allah za ku ba gwamnatin APC kwamishina kaza kaza kaza. Wannan ba haramun bane ga jam'iyya. Wannan ana yi.
Amma shugaban jam'iyya, wannan magana da kake yi sai kamar za ta ba al'umma kana wani kana an ce in ka ga kare yana suna tarkami ɗauka zai yi. Wato yanzu ka fara kawo magana in an ka kira wa ga jam'iyya ko ta kira wa ga ko ta kira ku za ku yi, anya ba ka walwala magana ka ta baya ba?
Ba walwala ne ba, ai na kayan maganar margin na ce a'a, ai na faɗa ma duk duniya ba laihi ba ne. Ai ba wai na walwala magana ta ba, saboda ba cewa ni
A'a, ba maganar margin na yi ba. Maganar da na yi ta Alhaji Sani Anka da ya ce PDP, wato shi gwamna Matawalle da yake bisa garuruwa da Allah ya bashi wannan mulki, Allah ya bashi.
Ba wani ba.
Ya aminta da Allah ya bashi.
Kwarai ko ni.
To yanzu kuma sai an ka zo shi Matawallen sai ya zo ya yi sulhu da abokan hamayya shi, sun ka aji kowa ya aji makamin su, suka haɗa kansu, suka mai da kansu abu guda.
Kada ka ga cewa ni abin da na ce ma personally ni in ta in joha mu ɗaya daga cikin ƙuri'a baiwa chairman nake na party na YPP.
To da ana nuna mini lokaci yayi, zan nuna tambaya ta ga ta ƙarshe ga shi Alhaji Sani. Alhaji Sani, a tambayar da ka so ta ƙarshe da ana nuna lokaci yayi. Yanzu a kaddara shi shugaban jam'iyya na YPP ya ce akwai yiwuwar in YPP ta ga ta kasa, tana iya haɗaka da wata jam'iyya domin a cimma abin da ake so na canjin gwamnati. To yanzu idan kuka samu kanku cewa jam'iyyar PDP ta ce YCC, YPP ku zo mu haɗa kai mu kare gwamnati, ko kuma ita gwamnati ta ce ku taho mu haɗa kai da ku domin mu koma mulki, shin ina za ku mai da akalarku?
Abin da nake so in nuna ma shine mulki dai Allah ke bada yawa, ba wani ba. Ba a ma jefa ƙuri'a gaba balle ma a yi maganar reconciling. Sai an jefa ƙuri'a sannan mu ga yadda yanayi zai kama.
A'a, ba Alhaji Sani, ai ba sai an jefa ƙuri'a ba, tunda shi wannan haɗaka ana ta an ka jefa ƙuri'a ai magana ta ƙare.
To haɗaka Haɗaka tana iya zuwa Yes.
Abun tambaya nan. I'm sorry, ya haƙuri. Ka saurare ka fahimci tambaya ta.
Yes.
Abin da nake tambaya a nan shine, ai ita haɗaka ko mu zo maka in ka ga baka iya waɗanda baka iyawa, sai ka bi ne shiga maka. To yanzu idan jam'iyyar mai ci ta gwamnati ga zaɓe zo ta ce kai bari in biɗo jam'iyyar YPP mu ƙara ƙarfi don mu koma. Sannan ita kuma PDP ta sheko ta ce YPP ku zo mu haɗa kai da ku don mu tura ga gwamnati. Shin ina kaka tunanin ra'ayinku, ina kaka tunanin za ku je kokonku ga komaku?
To in circumstances sulhu ko a kira mu kamar yadda ka ce da PDP da APC sun zo su yi merging, an yi sulhu da Matawalle. Likewise, idan muka ga mu abin da muke so mu dai ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba. Wannan kashe-kashe da wannan yunwa da rashin aiki da business da babu shi muke son. Ba maganar merging shine manufar YPP ba. We are looking for progress na jihar mu, because tun da aka yi jihar nan tun 99 muke ta wahala, muke ta wahala. Merging cannot pay, you understand?
Wato ku ba ku dai buƙatar merging.
Merging cannot pay.
Ba ku buƙatar haɗaka.
Because wannan mutane su ne ke continue ruling, ruling, ruling.
So da yake ana nuna mini lokaci ya karato, a gurguje zan ba shugaban jam'iyyar YPP dama domin ya kulle muna da wannan tambaya daga ƙarshe. Ina tambaya zuwa gare ka, shugaban jam'iyyar YPP, wani irin kira za ka yi a gurguje ga sauran jam'iyyu da kuma ita kanta gwamnati domin a haɗa kai A ci da jihar Zamfara gaba a harkokin siyasa.
To, kiran da za ni dai shine mu taimaki matasa, kuma mu hana matasa siyasar banga ta ɗaukar adduna da gariyo da cin mutuncin jama'a da cin mutuncin ita kanta jihar, domin babu mugun cin mutunci irin ka lalata matasa suna shaye-shaye. Shi ɗaya da zaran muka taimake su, muka kai su makaranta, suka sami ilimi, to mun huta, domin shi ba da ilimi wajibi ne ga kowane musulmi, namiji da mace. To a tabbatar da cewa an ilmantar da su, an tarbiyyantar da su don mu samu zaman lahiya.
Alhamdulillah. A masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na siyasa a yau tare da bakin da suka halarci wannan zaure. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu, za mu zaƙulo muku wasu sabbin shirarruwa da kuma baƙi. Ni ne naku Ali Bulala Gusau. Mu haɗu wani mako idan Allah ya kai mu na rai.